إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد, yau ranar 4 ga watan Almuharram, bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1444, wanda yake daidai da ranar 2 ga watan 8 shekara ta 2022. Kafin mu fara karatu, shi wannan wata na Muharram da muke ciki shine watan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a habbu siyami ilallahi ba'da ramadana shaharullahi Muharram wa afdalus salawati ba'da al-farida qiyamul laili, rawahu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumin da Allah ya fi so bayan azumin Ramadana shine yin azumi a cikin watan Muharram. Wannan wata da muke ciki na Muharram, ana so a yawaita azumi a ciki daidai gwargwado, aƙalla ko da ba ka iyawa sosai, ko da azumin Litinin da Alhamis ko ba ka yi a wannan wata na Almuharram, ka samu ka dinga yi. Wata ne wanda yake da falala sosai, ana so a yawaita azumin nafila a cikin wannan wata. Wannan shine tambihin da na so na yi don kan na sha'afa a ƙarshen karatu ban yi ba, in na tuna kuma zan ƙara yi insha Allah. A bayan haka, a karatun da muka yi na darasinmu da ya gabata, muna cikin karanta littafin, mun zo Alkabiratu Sadisatu wa Sittuna. Da muka zo Alkabiratu Sadisa wa Sittuna, mun shiga ciki muka tsaya. Amma a cikin karatun namu mun tarar da wata tangarɗa haka a cikin karatun. A tangarɗan da muka tarar ta shafi a littafin da muke karantawa ne, wannan littafi mai albarka, littafin Kitabul Kaba'ir na Al'imamu Zahabi. To mun samu wata tangarɗa ciki a inda ainihin aka samu wani wuri ya yanke daga cikin littafin. An samu wani wuri inda ya yanke daga cikin littafin, wanda kuma haka ya wajabta mana mu yi bincike domin mu gano inda ya yanke ɗin, kuma mu samu mu yi gyara a kwafin da yake hannunmu. To akwai abubuwa guda uku da zan yi tambihi a kai. Abu na farko da zan tambihi a kai shine shi wannan littafi na Kitabul Kaba'ir da ke hannunmu, Al'imamu Zahabi ya wallafa shi a tsawon lokacin rayuwar shi. Wayansu malamai suna cewa ga dukkan alama Al'imamu Zahabi ya wallafa littafin nan ne farko-farkon neman ilimin shi, ko kuma ya wallafa shi ya tattara littafin kafin ya zauna ya tace shi. Al'imamu Zahabi ya rasu hijira da shekara 748. Ana maka maganan a kusan shekaru 500 kusan baya. To kuma wannan littafi hakan nan ya wanzu a manuscript. Me ake nufi da manuscript? Rubutun hannu. Ikon Allah, ba a ɗauko littafin nan an buga ba har sai da wani gwarzon malamin sunna mai suna Muhammad Abdulrazak Hamza, ɗaya daga cikin malamai da suka karantar a haramin Makka. Wannan bayani ne ya shafi ɗaliban ilimi sosai, waɗanda suke buƙatan su yi karatu kuma su ci gaba da bibiyar littattafai, suna tantance yadda littafi yake, wanda muna da ƙarancin wannan matuƙa a ƙasashenmu na Afirka. To ɗaliban ilimi in sun ji wannan bayani, da fatan zai iya taimakon su wurin binciken da suke yi, masu rubutun majistar ko waɗanda suke rubuta doctorate degree, wannan bayanai zai amfane su. Don littafin da ke hannunmu ɗin da akwai tawaya a ciki, kuma ɗaliban ilimi ya kamata su fahimci wannan tawayan su tantance. Na yi ƙoƙarin samo manuscript, littafin da aka rubuta na hannu, rubutun hannu na Kitabul Kaba'ir ɗin tun kafin a buga shi.
To abu na farko, abubuwa uku da zan magana a kai. Abu na farko, littafin nan yana nan cikin labirari da rubutun tawada tsawon shekara kusan 400 zuwa 400 da wani abu, har sai a shekara ta 1355 shine Muhammad Abdulrazak Hamza, Allah ya ji kanshi, yana karantarwa a masallacin Ka'aba lokacin an fara bige-bigen littattafai, shine ya ɗauko Kitabul Kaba'ir, kuma ya samu rubutun hannu, manuscript, makhtutat na Kitabul Kaba'ir guda uku. Gaba ɗaya wayannan makhtutat ɗin da ya samu guda uku, gaba ɗaya ya same su ne a Jaziratul Arab, ko kuma ma mu ce ainihin a Najid, al-makhtutatun Najidiyya. Ya same su ne a ainihin labirari na malaman ƙasar da ake cewa Najidu a cikin Saudi Arabia. Da haka a wayannan maktutat guda uku, dukkansu kuma na ƙasar Najid ne na Saudi Arabia, da su ya dogara ya buga wannan littafi shekaru 89 da suka wuce a baya. Shine littafin ya fito hannunmu. Daga baya duk wanda suka ɗauki littafin suna bugawa, a fanni na buga littafi ana kiransu kamar sun saci littafin ne, don an ta ɗauka ne ana ta photocopy, ko a photocopy ko kuma a sake typing ɗin shi a ƙara bugawa, ko a photocopy ko a sake typing a sake bugawa. Wannan kuma wannan ya aukar da wata matsala, domin garin yin a sake typing ɗin a sake bugawa kuma sai ana samun omitting, ana yadda wa'insu kalmomi kuma. Da haka dai littafin ya zo hannunmu, wanda yanzu an buga littafin tsawon shekaru 90 ba ɗaya muna karanta shi. Wannan abu na farko kenan wanda ya kamata ɗalibai su sani. Abu na biyu, a daidai kabirar da muka tsaya wancan sati, ko inda muka tashi wancan sati, kabira ta 63 zuwa kabira ta 64. To a ƙarshen kabira ta 63 akwai inda manuscript, rubutun hannun da aka buga littafin da shi, akwai inda a fallen takaddan tawada da aka rubuta ya shafe a ƙarshen kabira ta 63 zuwa farkon kabira ta 64, duk ya goge. Saboda haka shi malamin da ya buga littafin tun farko, da ya zo ya ga wurin ya goge, sai ya tsallake ya tafi abin shi, saboda babu. Malamai da suka zo daga baya, littafin da aka yi ta haƙiƙi mafi kyau shine wannan na hannuna nake faɗa muku ku dinga siyan mai tsadan, shine wannan. Wannan an wahala akan littafin, an yi mai hidima. To shi abu na biyu nake so a gane shine wannan kwafin nawa da ya zai daidai kabira ta 64, to sai ya samo wata maktuta a ƙasar Siriya, a maktabatin Zahiriya. Sai ya samo wata maktuta. Ita maktutan da ya samo ba cikakken Kitabul Kaba'ir ba ne, muktasar ɗin Kitabul Kaba'ir ne. To da ya zo sai ya ɗauko abin da ya gani a wancan muktasar ɗin, ya ce tun da dai ba a samu asalin rubutun ba, bari ya ɗauko muktasar ɗin ya sa a nan. Sai ya liƙa a nan, sai wannan bugun da ke hannuna idan ka zo za ka ga kamar ya cika. E, ya cika, amma a gaskiya muktasar ɗin littafin ne aka cika shagiɓin da muktasar. Shi yasa duk wanda ya samu irin wannan kwafin nawa zai gana shi a cike yake, amma gaskiya ba cikakke ba ne. An dogara ne da maktuta ta maktabatin Zahiriya na ƙasar Siriya, da ita aka cike wannan giɓin. To amma kuma daga baya sai gashi Allah ya azarta mu mun samu wata maktutiyan, gata a hannu na samo ta. Wannan maktutiya ita kuma daga ƙasar Pakistan aka samo ta. Da akwai wani labirari da aka tara littattafan rubutun hannu na shekara 1000 da suka wuce. To a wannan maktaba da ake kira Al-Maktabatu Zahidiyya, Al-Maktabatu Zahidiyya, ba Az-Zahiriyya ta Siriya ba, a'a, wannan Az-Zahidiyya ta ƙasar Pakistan. To a wannan Maktabatu Zahidiyya ta ƙasar Pakistan an samu cikin malamai wanda ya rubuta littafin Kitabul Kaba'ir da hannun shi bai ɓace ba.
Amma duk kwafin da ake da shi na hannu a ƙasar Saudiya, kwafi uku wanda aka dogara aka buga littafin da shi, duk suna da gibi. Amma da aka koma ƙasar Pakistan sai aka samo kwafin da yake cikakke ne. To na koma zuwa ga wannan kwafi. Kwafin yana da waraka 112, yana da shafi 223. To wa'annan shafuka 223 su ne ainihin Kitabul Kaba'ir wanda muke karantawa yanzu. Kuma a gaskiya bayan na tsaya na fara muƙarana, ina dubawa da makhtutiya da wacce take hannunmu, na tarar da kurakurai da giɓi da dama waɗanda aka samu a cikin bugun da ke hannunmu, hadda nawa bugun da nake yabo, hadda shi shi ma na tarar da akwai kurakurai da giɓi a ciki. To wayannan su ne abubuwa guda uku da na so ne magana a kai. Magana na farko akan karatunmu na wancan satin da akwai giɓi da aka samu, kuma bugun da aka yi tun shekara 90 ba ɗaya haka ne yake da wannan giɓin, saboda an yi dogaro ne da makhtutat na ƙasar Saudiya kuma ba cikakku ba ne. Magana na biyu, littafin da ke hannuna duk wanda ya same shi zai ga kaman an yi kaman shi cikakke ne, to ba cikakke ba ne. Muktasar aka ɗauko aka rufe wannan giɓin da shi. Magana na uku shine an samu makhtutiya cikakkiya daga ƙasar Pakistan wanda ta cika wannan littafin, kuma Kitabul Kaba'ir wannan giɓin da aka samu daga kabira ta 63 zuwa kabira ta 64, to kuma an toshe wannan giɓin. Za ku gani a takardar da ke hannuna falle uku ne, ɗaya, biyu, uku. To giɓin da aka samu tun daga nan gefen shafin, nan gefen rabin shi giɓi ne, rabin shafi kenan. Na ɗan yi alama wurin Malam Umar, kaga alaman daga farko nan shafi na farko, a'a na farko, daga farko daga nan gefen hannunka na hagu, yauwa kaga alama. To daga wannan alamar da ne daga nan ne ya goge a littafin da ke hannunmu. To idan ka buɗe wannan rabin shafi, sai kuma nan ga shafi na biyu, ga shafi na uku, duk ya goge. Sai kuma a wannan a falle na uku an samu layi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, shi ma duk ya goge. To yanzu duka mun samu wa'annan su ne tambihin da na so na yi, kuma wannan ina fata zai ƙarfafawa 'yan uwanmu ɗalibai gwiwa akan cewa da akwai aiki da dama a gabanmu, akwai aiki da dama a gabanmu. Yanzu wannan inda za a samu wani ɗalibi mai ƙoƙari ya zauna a tattara mai wannan aikin, a ɗauki nauyin shi yadda zai iya zama na wata ɗaya, wata biyu, ya sake kwafin Kitabul Kaba'ir ɗin a buga mana bugu mai kyau, sai kaga in mun buga shi a Najeriya, a ƙasashen Larabawa ma sai an dinga siya. Yanzu kamar ƙasar Misira, buga littattafai ɗin nan yana ɗaya daga cikin incomes ɗinsu. Ai ba a dogaro akan hanya ɗaya na samun tattalin arzikin ƙasa. Daidai da bugun littattafan nan, yanzu nan zaka ga makarantunmu na private da muke 'ya'yanmu suke zuwa karatun boko, zaka gani a jami'o'inmu muna da musulmai, muna da 'yan arewa waɗanda yake professors ne akan education. Amma har yanzu idan ka duba yawancin textbook ɗin da 'ya'yanmu ke karantawa a private school, abin da ya shafi mathematics ne, English ne, physics, chemistry, menene, duka subject ɗin da ake karantawa, galibi za ka ga waɗanda suka rubuta ba 'yan arewa ba ne, daga kudu ne ake rubutowa. Za a buga littafi miliyan nawa wanda za a siyar a arewa? A garin Kaduna private school cikin birnin Kaduna guda 100 nawa ne ko dubu nawa ne? A Kaduna State guda nawa ne? A Kano guda nawa ne? Duka wannan za ka iya cewa 90% ɗin textbook ɗin da 'ya'yanmu suke karantawa a private school ɗinmu tun daga pre-nursery ko kindergarten har zuwa SS3, yawancin textbook ɗin 'yan kudu suke rubutawa. Wai ba mu da 'yan boko ne a arewa? Kuma wai ba ku san cewa resources ɗinmu ake tatsa ba, wasu suna gina kansu da shi akan abin da mu ma muna da? Ni a cikin makarantar masallacinmu na da makaranta, cikin malaman da suke karantarwa a makarantar masallaci na akwai mai masters degree akan mathematics. To muna da irinsu da yawa masu doctorate degree kan maths, masu kan English, kan physics, kan yaranmu fa sun yi karatu.
Malam, bari ka ji, babu wani karatun da ake yi wanda yanzu ɗan arewa bai yi ba. Ko ka ce ba mu da yawa, amma dai ba wani fanni na ilimi wanda ake yi wanda ɗan arewa bai yi ba. Babu shi. Babu abin da ba mu karanta ba. Amma 90% na wai dai tukunna, wai kuma 'ya'yanku ba sa private school ne? Duk ba suna yi ba? Ko ba kwa kula da textbook ɗin? In an rubuta wanda ya rubuta littafin, ba ku ganin sunayen ne? Irin namu, wai ko ni kaɗai nake kula da wannan, ko makarantar da 'ya'yana suke ne ake wannan kaɗai? Jama'a, wannan abin ni kaɗai ya shafa? Ina tsammani ko ina ne fa ko? To wai dan menene? Dan menene, jama'a? To abin da nake nunawa shine littattafan nan da kuke gani ana bugawa ɗaya daga cikin sources ne na incomes. Akwai wani littafi ina da shi a labirari ɗina, wato littafin Musnad na al'imamu Ahmad, Mausu'atul Hadisin Nabawi, ta haƙiƙin Shu'aibul Arnaut, volume 52 ne. Yanzu littafin a kasuwa kuɗin shi ya kai naira 350,000. Ƙwarai ko, kuma in ka siye shi littafi ɗaya ka siya ka ƙara a labirarinka, ya yi 350,000. Ƙasashen Larabawa ke bugawa ana kawo mana muna siya. Ba economic ɗinsa yana ƙara ƙaruwa ba? Da dama daga cikin abubuwan nan fa ba wai dan a cikinmu babu wanda ba zai iya ba ne. Kawai mu ne da ba mu da plan a rayuwanmu. Yanzu yadda ne magana akan wannan maktutiyar, muka samo ta, muka ga kurakuran da ke ciki, muka ga gyaran da za a iya yi, inda muna da wata ƙungiya mai ƙarfi, za mu samu cikin samarinmu waɗanda suke karatun Islamic studies da Arabic language, waɗanda aka yi musu training akan, domin shi kan shi ta'amuli da maktuti sai an yi training a kai. Organization of Arabic Countries shine Rabitatul Alamil a'a Rabitatul Duwal Arabiyya, suna da college musamman, sunan college ɗin Ma'ahadul Makhtutat. Su ba sa komai sai yadda ake studying ɗin manuscript. Abokanan da dama sun yi masters degree a wurin, abokananmu da dama sun yi PhD a wurin, kuma sun dawo Najeriya. Da haka wannan ilimi na ya ake ta'amuli da manuscript, 'ya'yanmu 'yan Najeriya sun karanta, kuma abu ne wanda ake investment a kai ana samun kuɗi. To ala ayi hal, kowane topic muka ɗauka, malam, zaka gani ɗan Najeriya in yi tunani sai ya yi kuka. Rashin sani kaza tana kwana akan dami wai da yunwa. To ala ayi hal, ɗaliban ilimi, ina kira da babban murya 'yan uwana, a samu lokaci yadda za a iya ba da lokaci a yi tahqiqin wannan littafi. Shi ma wani ci gaba ne a ƙasanmu. Kafin mu wuce, za mu karanta inda babu a cikin karatun da muka yi a ƙarashen Alkabiratu Thalitha wa Sittuna, inda aka yi magana a kan al'amnu min makarillah. To akwai inda muka tsaya ƙarshenta. A ƙarshen, ku buɗe Alkabiratu Rabi'a wa Sittun. In kun kalli Rabi'a wa Sittun, to layin da ke sama da ita, layin da ke gabaninta, ƙarshen kabiran da ta wuce ta kenan, an rubuta hatta tara ma fa'alat fi amrikal aqdaru. An ga al'aqdaru, kalmar ƙarshe daga ita sai Alkabiratun Rabi'a wa Sittun. To a hakikanin littafin al'aqdaru ɗin nan ba nan ba ne ƙarshen rubutun. Ga ƙari za mu karanta, akwai kwafin a hannun malaminmu Chief Imam, akwai kwafin kuma a hannun Malam Umar Usama. Abin da kenan shine ƙalar Rabi'u. Rabi'u ya ce, Malam Umar ya gani daga inda ne alama ɗin nan. Rabi'u ya ce, su'ila al-Imamu Shafi'i, an tambaye al-Imamu Shafi'i radiyallahu anhu anil qadar, aka tambaye shi game da ƙaddara, domin muna magana ne akan babin da ke magana akan al'amnu min makarillah. Aka tambaye shi, fa'an sha'a ya ƙulu, sai al'imamu Shafi'i ya wa'insu baituka yake cewa, ma shi ita kana wa ma lam asha wa ma shi itu in lam tasha lam yakun. An gani? Ma shi itu kana, ma shi ita kana wa ma lam asha, ko wa in lam asha a wani baitin.
Yake cewa ya Allah, abin da ka so to zai kasance ko da ni ban so ba. Wa ma shi'tu in lam tasha lam yakun. Abin da ni kuma na so, idan kai Allah ba kai ka so ba, wannan abu ba zai taɓa kasancewa ba. Khalaqtal ibada, ka halicci bayi, alama amilta, akan abin da ka aikata kuma ka sani akan ilimin Allah. Wa fil ilmi yajril alfata, matashi yana gudana ne akan ilimin Allah. Wasirru ala na'am, a wasinnu ne ko? Na'am, wasinnu ala za mananta ko? Shekarun da muke da shi akan haka kai mana baiwa akan iliminka. Wa hadha akhasta wa hadha a'anta. Wannan Allah ka karɓe shi, wannan kuma Allah ka taimake shi. Wa za lam tu'in, wancan kuma baka taimake shi ba. Fa minhum shaqiyyun wa minhum sa'id. Hakan nan Allah ya yi mutane, wa'insu daga cikin mu shaqiyai ne, wa'insu kuma daga cikin mu masu wadata ta lahira. Wa minhum qabihun wa minhum hasan. Cikin mutane kaga wani da kyakkyawan siffa, wanda mummunan siffa. To wannan shine ƙarshen alkabiratu salisa wal arba'una. Sai alkabiratu rabi'a was sittuna. Alkabiratu rabi'a was sittuna, a littafin ku an rubuta al'iyasu min rauhillahi wal qunutu. Ban sani ba haka yake?
A can littafin sun rubuta mizani ko?
Na'am, ku me aka rubuta a naku? Ba ni littafin nan malam, ban littafin ka na gani da sauri. Yawwa, su a nasu an rubuta aziyatu awliya illahi salihin. Yawwa, a naku an rubuta aziyatu awliya illahi salihin.
Kuna bin karatun kuwa?
Ai malam, karatun ya ɗan yi zarfi ne kaɗan nake ji. Na hannun malam an rubuta al'iyasu min rauhillahi wal qunut. To kaga na hannun malam yayi daidai da abin da yake hannuna nima, wanda shi ma an ɗauko ne daga muktasar. Amma ainihin littafin maktuti ɗin an rubuta al'iyasu min rauhillahi wal qunut min rahmatihi. Eh, kaga a namu wanda aka buga ba min rahmatihi. Na'am, sai ya ce qala Allah ta'ala innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafiruna. Kaga mu ma namu an rubuta. Sai ya ce wa qala ta'ala ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi. Kaga mu nan an tsallake aya, wannan ayan tana gaba ne. Eh, ƙwarai tana gaba ne. Yawwa, to kuma shi a asalin littafin babu wa huwa alladhi yunazzilul gaisa. Wannan a muktasar ne yake, ba shi a asalin littafin. Wa qala ta'ala wa rahmati wasi'at kulla shay'in. To duka wayannan ayoyi sun yi daidai da maganan al-iyasu min rauhillahi wal qunut din. Wa fil hadisi qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama lillahi mi'atu rahama. A hadisi kaga wannan, ka gani babu a wannan. Yawa, to mun dawo asali yanzu, a asalin za mu ci gaba da karantawa, don duk abin da ke cikin littafin da aka buga ɗin gaskiya ba Kitabul Kaba'ir ɗin ba ne, muktasar ɗin shi aka ɗauko. Don haka za mu rufe shi gefe mu koma karanta maktutiya ɗin. Da akwai wani wanda yake da ƙoƙari jiya ne mai alkawarin littafi wancan satin ko? Bari a bashi, bari a haɗa mai da maktutiya ɗin nan. Zo ka karɓa maktutiyan kai ma tare da littafin shi. To na'am jama'a, na cika mai alkawarin littafin shi. Na'am, daga nan zaka ga mun karanta qala annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, jazakallahu khairan. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam lillahi mi'atu rahma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah na da rahama 100. Minha a tibaqu ma bayna samai wal ard. Wa'annan rahama guda 100 za su cika sama tun daga ƙasa har zuwa sama. Anzala minha rahmatan wahida, cikin 100 ɗin Allah ya saukan mana da guda ɗaya. Bainal jinni wal insi wal baha'im, tsakanin mutane da aljanu da dabbobi. Fiha ya ta'atafuna, a wannan rahaman ne ake tausaya wa juna. Wa biha ya tarahamuna, Da ita ne suke jin kan juna. Wa biha ta'atiful wuhushu ala auladiha, da wannan rahaman ne daidai da zakanya ko kura take tausaya wa 'ya'yanta. Waddakhara 99 rahama, Allah ya tanaji rahama 99, yarhamu biha ibadahu yawmal qiyama. Wa'annan rahama 99 Allah ya ba su sai ranar kiyama zai malala mana ita. Allah ya samu a ciki. Wa fihi aidan, hakan nan ya zo, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna billahi azza wa jal. Annabi ya ce kada mutum ya sake ya mutu face yana da kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka mutu kana cewa ai to ai mu dai an riga an ci dubu sai ceto. A'a, ka mutu kana mai sanya ran Allah zai gafarta maka zunubanka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa, abdi, ya kai bawana, innaka ma da'autani wa rajautani, lalle kai matuƙar ka roƙe ni kuma kai fata na, gafartu laka, zan gafarta maka, alama kana minka, akan duk abin da kake aikatawa, wala ubali, ban damu ba. Abdi, ya kai bawana, lau balagar zunubaka ananas sama'i, inda zunubanka sun taɓo sama, sun mastaghfarta ni, ka nemi gafara na, gafartu laka, zan gafarta maka, alama kana minka, duk zunubin da kai, wala ubali, ban damu ba. Ibn Adam, ya kai dan Adam, lau atetani bi qurabil ardi khataya, inda zaka zo min da cikin ƙasa na zunubai, sun malakitani la tushriku bi shay'an, ka gamu da ni baka haɗa ni da komai, la atetuka bi qurabiha magfiratan. Allah ya ce in dai ka mutu baka shirka, to duk zunubin da kai Allah kuma zai zo maka da gafara. Wa qala al-Fudail ibn Iyad, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na magabata masu tsoron Allah cikin salaf, masu zuhudu da gudun duniya, ga ilimi ga zuhudu, Fudail ibn Iyad yake cewa ma min lailatin ikhtalata zalamuha, babu wani dare wanda duhu zai yi, illa nadal jalilu jalla jalaluhu, face Allah mai girma da ɗaukaka ya yi kira, man a'azamu minni judan, sai Allah ya ce duk duniya wa ya fi ni kyauta? Wal khala'iqu li asuna, na fi kowa kyauta amma mutane suna saba min. Wa ana akla'uhum fi madaji'ihim, ni nake kulawa da su. Ka san kalman kula ba larabci ba ne. Kul man yakla'ukum bil laili wan nahar, yakla'u yana kula, shine ya ce wa ana akla'uhum fi madaji'ihim, ni nake kulawa da mutane in suna kwance, a ka'annahum lam ya'suni, kai ka ce ba su suke saba min ba in sun tashi baccin. Wa atawalla hifzahum, ni nake jibintan kiyaye mutane, ka annahum lam yuznibu, kaman ba su taɓa yin zunubi ba. Wa ajudu bil fadli alal asina, ni ne kuma nake yin kyauta da falalata akan masu saba min. Wa anqudu alal muti'ina, kuma na'am, wa atafaddalu ko wa atafaddalu alal muti'ina wal musi'ina. Allah ya ce kuma ni nake ba da falala ga masu yi min da'a da masu saba min. Man zalladhi sa'alani falam utihi, wane ne ya roƙe ni ban bashi ba? Anal jawadu, ni ne mai kyauta in ji Allah. Wa minnal judu, kyauta daga garin take. Wa anal karimu, ni ne mai karamci. Wa minnal karamu, karamci daga gare ni yake. Wa man karramani, na'am, wa min ƙarami ko ƙarami wa hilmi anni u'titu ta'ib ka annahu lam ya'sini. Yace daga cikin karamci na da haƙuri na anni u'ti at-ta'ib, cewa in mutum ya tuba ina bashi, ka allam ya'sini, kaman bai taɓa saba min ba. Wa aina yahrabul khalqu anni, ya ce bayi in za su gudu to ina za su gudu daga gare ni, ina za ka iya gujewa Allah? Ya ce wa aina, wannan kalman ta ɗan ɓace min malam.
Wa aina an badi yatakhammal asuna ko bi aidi ne, ya ce ta ina ne masu saɓon Allah za su iya ya takhammanu, za su iya ɓuya daga gare ni. Karimun idha basamtu bil qasdi, na'am, babahu ko ya ce shine mai karamci idan an nufi kofan shi. La talqa anil babi hajiban, idan ka zo ƙofar Allah ba za ka tarar da mai gadi ba. Wa in kunta za zambin, ko kana da zunubi, fatub minhu, to ka tuba, wa atazirka, nemi uzuri, ka annaka lam tuznib, kaman baka yi zunubi ba, idza ji'ita ta'iban, in dai ka zo kana mai tuba. Qala wa nazara al-Fudail rahimahullahu yawm Arafa ila al-khalq. Fudail ibn Iyad wata shekara an je aikin hajji, ya kalli mahajjata a filin Arfa, wa kasratuhum, ya kalli yawan mahajjata, wa tadarru'ahum, ya kalli yadda suke kankan da kai suna addu'a, wa buka'ihim, ya kalli kukansu. Fa qala li ashabihi, sai Fudail ibn Iyad ya ce wa ɗaliban shi, a ra'aitum ha'ula'i, shin kaga wa'annan? A ra'aitum ha'ula'i, na'am, saru ila Allahi fasa'aluhu, shin kun ga wa'annan wa'anda suka taho zuwa ga Allah kuma suka roƙi Allah? A fasa'aluhu a kaman za'iƙan, na'am, akana ya rudduhum ko fasa'aluhu za akana ya rudduhum, shin Allah zai kore su bayan sun roƙe shi? Kalmar nan ita ma ta ɗan ɓace mun. Na'am, ƙalu la, sai suka ce Allah ba zai kori wanda ya zo ya roƙe shi ba, irin wannan roƙo da ake a filin Arfa. Ƙala fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, lal maghfiratu ala Allah ta'ala ahwanu min ijabati rajulin lahum bidaniqin. Yake cewa na'am, fasa'aluhu danaqan ne, eh, danaqan. Yace kun ga waɗanda suka taru a filin Arfa, inda duk taruwan nan da suka yi sun roƙi Allah ne ya ba su kwanan gari, a kana ya rudduhum, zai hana su? Suka ce a'a. Sai ya ce to wallahi Allah ya gafarta musu zunubansu ya fi sauƙi akan ya ce ya ba da kwanan gari. Allah mai gafara ne. Wa qala Abul Hasan ibn Sham'un, Abul Hasan ibn Sham'un ya ce inna Allah ta'ala ya qulu fi ba'd al-kutub, Allah na faɗa a cikin waɗansu littafai al-munazzal wanda ya saukar, yake cewa ibn Adam, ya kai ɗan Adam, la taqnat min rahmati, kar ka fidda tsammani daga rahamata. Laisa ana alladhi azhartuka wala, na'am, alaysa ana alladhi azhartuka, shin ba ni ba ne na bayyana ka? Wali amanati taraqtuka ko kuma ga amana ta ni na baka amana ta. Fakamtu jahilu alayya, so nawa kana mun wauta, ka annaka ma araftani, kaman baka sanni ba. Inistaqaltani, in ka nemi in ɗauke maka zunubin da kai, aƙaltuka, zan ɗauke maka. Wa in tubta ilayya, in ka tuba, ƙabiltuka, zan karɓi tubanka. Wa in azamta alayya qasdi, idan har ka yi da gaske kana nema na, adanaituka, zan kusantar da kai. Wa in baka yi talabi dawabika, in kai kuka kana neman dabbanka ko dawa'ika ko maganinka, dawaituka, ni zan baka magani. Wa in baka yi ta bidurrin, in kai kuka saboda wata cuta, shafaituka, ni zan warkar da kai. Wa in baka yi ta khaufan, in kai kuka dan tsoro, minni, dan tsoro na, ammantuka, zan amintar da kai. La taqnatu min rahmati, kar ku fidda tsammani daga rahamar Allah. Hal ra'aytum man inqata ila zulli am ilayya zalla, shin kun taba ganin wanda ya yanke ya komo zuwa gare ni ya shiga kaskanci? Har ra'aytum man ihtama min ajli, shin kun taba ganin wanda ya taba neman kariya Daga gare ni, i'talla ya fada cikin wani illa ko rashin lafiya, ka annahu subhanahu ya ƙulu, kaman Allah subhanahu yana cewa ne: abdi, ya kai bawana, la ko ya ku bayina, la taqnatu min rahmati, kar ku fidda tsammani daga rahamar Allah. In kuntu a na'am, in kuntu bil qadari, na'am, in kuntu bil qadari mawsufun fa ana, ko kuma in kunta bil gadari ne, gainun ne. In kunta bil gadari mawsufun, idan kai bawa siffanka ce yaudara, fa ana bil judi wal karmi ma'rufun, to ai ni kuma Allah an sanni da kyauta da karamci. Duk laifin da kai, karka ce kai ka daɗe kana yi, sai yadda Allah ya yi da kai. In ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Wa in kunta za ka tsaya, in kai ma'abocin zunubai ne, fa ana zu a tsaya, ni kuma ma'abocin kyauta ne. Wa in kunta za gafla wa sahawin, in kai mai gafala ne da rafkannuwa, fa ana zu ƙaramin wa afuwin, ni mai karamci ne da afuwa. Wa in kunta za jafa'in, in kai mai tsaurin kai ne, fa ana zu wafa'in, to ni mai wafa'i ne, mai cika alkawari ne. Wa in kunta za isa'atin, in kai mai munantawa ne, fa ana zu inaba, to ni gare ni ake dawowa. Wa in kunta za khashiya, in kai mai tsoron Allah ne, wa inaba, da mai da al'amari ga Allah, fa ana zu qabulin, to ni mai karɓa ne, wa ijaba, mai amsawa. La taqnatu min rahmati, ya ku bayi, duk abin da za ku yi, kar ku fidda tsammani, Allah mai rahama ne, Allah zai iya maka karamci. Wato duk yadda abu ya riga ya kuntata a gare ka, kar ka fidda tsammani. Wani lokaci idan ka ga abu ya kulle, ya kulle, ya kulle, ya kulle, to ana dabda a samu mafita ne. Wai aski ne ya zo gaban goshi. In ka ga abu ya kulle, ya kulle, to insha Allahu alkhairi da mafita suna nan tafi. Ya ce la taqnatu min rahmati. Wa kana, na'am, wa kana Yahya ibn Mu'az, Yahya ibn Mu'az ya kasance idza qara qawluhu ta'ala, in ya karanta wannan ayan, Allah ne fa ya ce wa Annabi Musa da Haruna alaihi salatu wassalam, kaga duka kafircin Fir'auna, sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan, ya'ani li Fir'auna. Fir'auna dukkan garan shi, Allah ya ce wa Annabi Musa, in kun je ku faɗa mai magana mai taushi, ku tausasa mai magana. Wato har Fir'auna ma an ce kar a cire ran cewa zai yi imani. To wane ne zai ce shi saɓan shi ya yi yawa, ana cewa wane ka daina, yana cewa ai shi fa to sai dai rahamar Allah? In ji wane? Kawai ka ce ka daina, shi kenan. Akwai wani ma'aikaci da na taɓa yi, na taɓa yin wani ma'aikaci a kotu, yana ban labari yake cewa wato shi in dai kan shan sigari ne, ya ce to ko salansan mota albarka, kullum hayaki yake yi. Ya ce min, "Malam, ka san yadda aka yi na daina shan sigari?" Na ce a'a. Ya ce wallahi malam, wata rana ne na fito gida, ina fitowa na kunna sigari na zuƙa, sai wani yaro cikin abokanan ƙannena, ƙannan nawa ma na baya baya, ba na wanda daga shi sai ni ba, cikin abokanan ƙannan ƙannena, yaron nan kawai sai ya taho da sigari a hannu, sai ya ce min, "Da Allah ba ni na kunna." Ka san yadda masu shan sigari suke, sai a ce ba na kunna, wai kai da kake cikin wutan sai a karɓi wutarka, sai a haɗa da meran sai a zuƙa. Sai ban fa taɓa sha ba, amma na ga suna yi ne. Na waje ina kwatantawa ce ya aka yi, a'a ban kware ba aka yi, ban iya ba. Ya ce to kawai ya fito gida, kawai yaro ya ce me, da Allah ba na kunna. Ya ce a a a a a a. Ya ce ai da ya mutsuke ta ya take, ya ce wallahi daga ranar bai ƙara shan sigari ba. Ya ce shi ko shan sigari kamar salansa yake, amma ya ce daga ranar ya batta. Allah ya kawo mai shirya, an mai wa'azi. Ya ce har ya dawo ana cewa wani anya ko ka daina, anya ba kana shiga bayi kana sha ba, anya kuwa? Ya ce wallahi ya batta har abada. Ya ce in dan rashin mutunci har ma kanin kannan ka zai ce ba ni na kunna. To dan adam, duk abin da kake yi, kai dai ka roki Allah kawai, Allah ya baka zuciyar da zaka bari. Ai da zuci, da mai zuciya ake biki ko ba da mai dukiya ba, zuciyar ce. In kai zuciya sai ka daina. To shine malam ya ce idan Fir'auna an ce mai haka, Ya'ani li fir'auna yaqulu ila yaqulu ilahi hadha rifquka biman yaqulu innahu ilahun. Na ma dan tsallake ko? Wa kana Yahya bin Mu'az ko? Yahya bin Mu'az ya kasance idza qara qawluhu ta'ala faqula lahu qawlan layyinan, ya'ni li fir'auna, yaqulu na'am. Wannan Yahya bin Mu'az sai ya ce ilahi, ya Allah, hadha rifquka, ya Allah, wannan sauƙi kenan da tausasawa da kai, biman yaqulu innahu ilahun. Fir'auna ya ce shi Allah ne, amma aka ce ai mai wa'azi a hankali ko zai gane. To ya Allah, idan fir'aunan da yake cewa wai shi Allah ne, ka ce a bi shi a hankali ko zai gane, la'allahu ya tadhakkaru aw yakhsha, ya ce biman yaqulu innahu ilahun, fa kaifa rifquka biman yaqulu annaka, ko kuma biman yaqulu innaka illa anta, ko ilahun ne ko la ilaha illa anta ne. Na'am. To yaya za ka yi da kuma wanda yake cewa la ilaha illallah? In wanda ya ce la ilaha illa ana, ka ce a tausaya ne ko zai shiryu, to wanda kuma yake cewa la ilaha illallah fa? Da haka ka sa rai. Antal malaz, ya Allah, kai ne malaba, li kulli abdin, ga duk wani bawa, jani, wanda yake laifi. Ya sahibal ma'arufi, ya kai Allah mai ma'arufi, mai kyakkyawan abubuwa, wal ihsan, da kyautatawa. Ya man tasamma bir rahimi, ya kai Allah wanda sunanka ne arrahimu, walam yazal yad'u, na'am, walam yazam yad'u, ko kuma yud'a ne ko, min al-altafi bir Rahman, kuma Allah baka gushe ba ana kiranka da sunan ar-rahman. Ya man idza khaba at-tariqu a bibabihi, ko at-taridu kenan, bibabihi khafa, ya man idza khafa at-taridu bibabihi, ya kai Allah wanda idan aka koro mutum ya zo ƙofar ka ya kasance cikin marairaicewa, a ka habbi taridil, na'am, ka habbi taridil walihil hairan, kaman yadda wanda aka koro alwalih yake cikin rudu, alhairan rikitacce yake yi. Ya Allah, idan wanda ya rude ya zo kofanka kake karɓan shi. Ya alima sirri, ya kai masanin sirri, alkhafi, boyayye, idza gada, idan gari ya waye, mumassilun fi kulli sirrin iyan, ya kai Allah wanda yake duk wani abun da yake sirri ne kai ayan akan idanka yake kana gani. Irham a gariƙan, ya Allah ka tausaya wa wanda ya nitse fi zunubi, a cikin zunubai. Wa inna man min azamiha a zaudun lahu wa hawanun ko. Unzur ilayya, ya Allah ka dube ni, bi nazratin fi tayyiha afwin, da dubin da yake take lulluɓe da afuwa. Famali bil azabi yadani, ya Allah ban da hannun karɓan azabarka. Warwiya an rasulillah, arwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce ka anni anzur yawmal qiyama, kai ka ce ni ina gani ranar tashin alkiyama. To kaga wannan ka anni anzur yawmal qiyama shine wannan hadisin da muka karanta wanda ya yanke. Shine wannan hadisin da ya yanke muka karanto shi a can baya. Da akwai wani hadisi da muka karanta a baya inda aka ce Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wa wani mutum hisabi ko daga shi sai shi. Mun karanta wani hadisi dogo a baya wanda za a yi wa wani mutum hisabi daga shi sai shi. A ban sani ba a wani babi ne, a dai cikin babikan baya ne ko? To ga hadisin nan inda yake, ya ce ka anni anzur yawmal qiyamati wa ummati tu'radu ala Allah ko azza wa jalla. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam atadruna kaifa yuhasibu Allah ta'ala ahla tauhidi? Kun san yadda Allah ke hisabi ga masu tauhidi? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lamu. Qala yunadi munadin min qibal al-arshi aina fulan ibn fulan. Wannan hadisin da muka karanta yana da akwai wanda zai ga hadisin ko yana wani babi ne? Farkon arrabi'a wa sittun ko?
Yawwa, farkon arrabi'a wa sittuna wanda ni babu shi a nawa. To ku a naku da akwai wannan farkon arrabi'a wa sittun. Na'am, da akwai wurin kamalan Malam Usama?
Eh, shi ana shi.
Shine a nan wurin. To kun ga ku naku daga nan ne ya ɗauka. So za mu tsaya a daidai nan domin wannan karatun da za mu karanta yanzu da akwai shi a cikin bugun da yake a hannunmu. Inda ya ce mene? Yunadi munadin ne farkon maganan? Yunadi munadin. To
Shi ne wanda
yawwa, shine wanda muka taɓa karantawa. To ku a naku iyaka nan ne inda aka tsaya. Amma da akwai sauran bayanan wanda yake zuwa a gaba a cikin hadisin mai tsayi. To wannan su ne dai shafuka guda uku wanda na yi alkawarin zan zo da su a kan na'am littafin. A juyo su haka mun juyo ai.
Nuska asaliya ba.
Wannan nuska ne asliya. In dai mutum ba zumin zai ba, ai ba gani za a yi ba sosai ko?
Na za ka karanta za a iya yi.
Au har karantawa za a iya yi? A to madalla. Na'am, eh, na'am.
Masha Allah.
A to ga saura ɗaya. Shafi uku ne.
Na'am.
To madalla, wannan kwafi na ne amma barin ba Malam Abdullahi, shine bai samu ba. Dan dama a wurin shi shi yake yin kaba'ira kafin na zo. Au, shi yake kitabul kaba'ir. Na'am?
Gawa makatutan lokacin da ke karantarwa, na je na kwafo shi.
Na'am, ka kwafo wannan ɗin?
Na kwafo wannan na gan shi da hannu.
Na'am.
Rubuta na zo ina karanta musu.
Na'am, to malam daga ina ka samo shi?
Wallahi ni ban san inda na samo ba. Yanzu ba zan iya tuna ba. Domin shekara ina ganin tun 1982.
A'a. Na 1982, shekara 30 daidai, a shekara 40 daidai.
Eh, 40 daidai ko?
Na'am.
Eh, haka 82 lalle kuwa aka samu.
Na'am, 40 daidai kenan. Na'am. To malam yana faɗa mana shekaru 40 da suka wuce baya, lokacin yana karantar da kitabul kaba'ir ɗin shekaru 40 baya. To da ya zo kan wannan babin inda ya tarar ya yanke ɗin, shi ma ya je ya kwafo da hannu nashi, shi ma ya zamo maktuti kenan, maktuti ya ne shekaru 40 baya. Na'am, to haka ake so hakikanin gaskiya. Shi wai an ce ba abori da sanyin jiki, karatu haka yake. In dai za ka yi karatu gaskiya sai ka sha wahala sosai, sai ka tsaya ka yi bincike, sai ka tsaya ka kuma malam da akwai wani abu za ku ji idan ina karatu, in ina karanta maktutiyan malam yana tada ni. Wato ka san su malam sun yi karatun allo sosai. Ni ma da na karanta malam zai sara mun dan zai ce wannan dan islamiyan ya aka yi karanta.
Domin fa ɗigo ƙasa ne.
Eh, fa ba ne haka ne, haka ne.
Ya ƙaf kuma ɗigo ɗaya ne a sama.
To in na zo zan biya sai ku ji malam ya tada ni, saboda su malam daga alu an baki suka fara, mu kuma mun fara daga alifin ba'un ne muka kai ya'un. To ala ayi hal za mu tsaya a nan insha Allah. Da fata wannan darasin, wato ina kira ga ɗaliban ilimi waɗanda suke karatu sosai irin na zamani, irin wanda zai yi jami'a ya masters ya yi a doctorate degree, ya saurari muƙaddiman da muka yi a kai da kuma muhimmancin wannan maktutat ɗin, kuma a yi la'akari da maganan da ne na farko cewa wato buga littattafai abu ne wanda yake rayar da ilimi a kowace ƙasa. Yanzu textbook ɗin nan da muke magana a kai, duk inda ake buga shi suna ƙara inganta iliminsu ne. Na farko iliminsu ya inganta, na biyu kuma littattafan za su yi arha a can.
Gaskiya ne.
Mu kuma nan iliminmu na mutuwa ne, kuma littattafan suna mana tsada. An mana bulala biyu kenan.
Sannan bugu da ƙari kuma in dai wani ne ya rubuta muku littafi ka zo, to al'adunsa yake gaya maka.
Na'am, na'am,
Al'adunsu da ɗabi'unsu.
na'am,
Shi ake rubutowa a zo a kawo mana.
na'am.
Saboda haka akwai matsala ƙwarai da gaske.
Bila shak, bila shak.
Shi sa na ji daɗi Arewa House nan yanzu sun yi dukkan littattafan primary school.
Na'am. Masha Allah.
Yawwa, an daina, za a daina amfani nan gaba, za a daina amfani da na can.
Na can, jami'in.
Ɗabi'unmu da al'adunmu da yadda muke gudanarwa syllabus ɗin duka haka zai fito.
Syllabus ɗin a haka zai ɗauka.
Sun kusa kammalawa, ɗazu daraktan yake gaya mun an buga da yawa.
Jami. Na'am, na'am, na'am.
Na'am.
Islamiyya da za zo za mu fara amfani da shi.
Alhamdulillah.
Tattalin arziki mu zai karu. Yawwa, sa'annan kuma in ana karantar da yaranmu, ba za a dinga karantar da su al'adun waɗansu mutane ba.
Na'am.
Al'adunmu za a dinga karantar da su.
Bila shak, bila shak.
So za a samu tarbiyya a cikin syllabus ɗin.
Na'am. Na'am.
Za a samu kuma kwanciyar hankali.
Bila shak.
Kuma kamar yadda malam yake faɗa, wannan makatuta ɗin yanzu duk wanda ka ba ka ce je maka taƙiƙin ta, dai ɗalibanmu da suke ba wanda zai je maka.
Na'am.
Dan shi kanshi bai san ma ya zai handle ɗinta ba.
Na'am.
Balantana yadda zai zo har a karanta ta san iya nan malamin ya tsaya a wurin.
Na'am.
Ya kawo hadisi kaza, ya zai je ya samu asalin hadisin a asalin inda yake.
Na'am. Na'am.
In malamin ya yi kuskure ma ya yi bayani a ƙasa cewa wannan wurin hadisin da malamin ya faɗa ba haka yake ba.
Na'am.
A nuska kaza ga yadda take.
Na'am.
A asalin kuma inda aka rubuto ga yadda yake.
Na'am. Na'am.
To ni shawarar da zan bayar shine, tunda an kusa a kai ƙarshe.
Na'am. Na'am.
To idan ana son wannan littafin ya tashi sosai, ya zama cikakken littafi, shine sai mu dawo farko.
Na'am.
Idan aka dawo farko, to sai a dinga ɗaukowa duk inda babu malam yana karantawa ana rubuta, zai ɗau lokaci mai yawa kafin a sake kai ƙarshen shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma kuma zai zama standard littafi.
Standard littafi, bila shak.
Domin duk lokacin da aka zo ana karantawa, an ɗauko asalin shi, za a ce daidai wuri kaza, eh to ku rubuta akwai kaza.
Na'am.
Sannan sai a samu mutum na musamman wanda baya fashi.
Bila shak. Na'am.
Duk lokacin da aka zo wannan wurin sai ya rubuta.
Na'am.
To sai a je a fitar da shi. In Allah yarda, kamar muna da Mahangar Research Center.
Na'am. Na'am. Haka. Na'am.
To in an gama sai Mahangar Research Center ya ta karɓa, sai a je a sake bugawa.
Na'am. Na'am.
So in an buga sai mu sanar da shi a duniya cewa an sake ɗaba wannan, kuma ga kurakuran da aka samu, ga gyare-gyaren da aka yi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka in akwai wani mai ja ma kaga sai ya sake kawowa ya ce a'a, akwai wuri kaza, akwai wuri kaza.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda yanzu an samu in an sa za a sa a intanet. In an sa a intanet duk duniya za su karanta.
Na'am.
Saboda haka in akwai wani malami da ya sha ya tumbatse, sai ga akwai wani kurakurai, to sai ya ce ga kurakurai, in an zo ɗaba ta biyu a shigar da wannan don a gyara shi.
Na'am. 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 Ai istidraki. Na'am.
To sai a duba sai a gani. Wannan yana da muhimmanci.
Na'am.
Saboda haka muke cewa duk mutum da ya zo karatu, kar ka zauna kana jira a kawo maka littafin daga masallaci.
Alhamdulillah. Na'am.
Domin an kawo maka da masallaci, ko da ka ɗauki fensir ka yi rubutu a jiki, in an zo an ajiye, gobe in ka dawo ba ka same shi ba, wani kuma ya ɗauke shi.
Na'am.
Amma idan naka ne, sai ka zo da shi ka kuma tafi da shi.
Na'am.
Duk gyare-gyaren da za ka yi sai ya zama yana ciki. Haka ake neman ilimi. Amma yawanci muna yi ne kamar karatun wa'azi.
Alhamdulillah. Na'am.
Karatun wa'azi, ko ka zo da littafi ko baka zo da littafi ba komai, za ka zauna ka ji.
Na'am.
Lokacin da aka tsatsala maka bulala ya maka, shikenan, in ka fita kuma duniya ta ruɗe kai ka manta da wannan.
Na'am.
Amma in kai kake karantawa za ka iya karanta kai wuri kaza fa.
Na'am.
Yanzu ka je ka sake karanta wannan kana da shi.
Na'am.
Kai cewa duk laifin da ka yi, duk laifin da ka yi, in ka zo ka ce ya Allah na yi laifi kaza, ya Allah na tuba.
Na'am.
Kai yaƙinin Allah zai ce ah, bawa na ya san da Ubangiji mai karɓan tubansa, to mala'iku ku shaida na gafarta masa.
Na'am.
Kai kanka zaka samu raha, zaka samu kwanciyar hankali, zaka kwanta kai bacci kai munshari domin kana da Ubangiji da me da yake gafarta laifuka.
Na'am. Na'am. Ga na'am. Na'am.
Ka gani?
Alhamdulillah.
Balaraban ƙauye ya zo da aka karanta hadisin cewa Allah yana dariya. Ya ce Allah yana dariya, ya ce alhamdulillah da wanda ya halicce ni tunda ba mugu ba ne.
Alhamdulillah.
To shi kenan komai. Don kaga mutum baya dariya.
Ah, to akwai matsala.
Haba malam. Wannan da muke wucewa nan wajen Kaciya.
Na'am.
Na ga wani soja.
Na'am.
Na yi murmushi na gaishe shi, ya sake haɗa fuskar shi. Na sake gaishe shi, ya nace kai direba tsaya. Ya ce ɗan yi ba. Na ce kai min dariya mana don in samu ji daɗi. Ya ce malam mu fa ba ma dariya.
Ce ba ma dariya ba magana kenan.
Domin gaskiya ne, soja in ya kai soja yana tsaye a wurin abin nan. Ya maka dariya ya zama shirme kenan. Kamata ya yi yadda ke ɓata ran shi, ka san cewa ba wasa ake ba a wurin.
Na'am.
Ka gani? Ka zo ka ce wa soja yana aiki, ka ce sannun ku da hutawa. Sai ce ok huta muke yi, to so ko kai ma ka hutan tare da su. So ya kamata ɗalibin ilimi haka zai dage ya kwana ya yi bincike akan aya ɗaya, sai ka kwana kana bincikenta.
Na'am. Bila shakka.
Kana karanta ta, kana komawa kana karanta don ka san me take, me ta ƙunsa.
Na'am.
Amma yanzu ba haka ake karatu ba.
Alhamdulillah. Allah ya sauke.
Saboda haka malam Allah ya saka da alkhairi.
Amin malam, jazakumullahu khairan.
Wannan makatuɗa malam da aka yi ta gaskiya ya yi kyau da aka samo ta.
Na'am. Na'am. Jazakumullahu khairan.
Kuma ina ganin a ci gaba. Kuma in mun samu wanda zai iya bincike ya sake bi ko da a cikin masu karatun masters da sauransu.
Insha Allah. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Sai dai ka san littafin wannan ya fi ƙarfin mai masters.
Gaskiya babba ne. Eh, gaskiya babba ne.
Yauwa.
Watakila an samu mai PhD sai ya sake
In an samu mai ƙoƙari gaskiya.
Yayyo sai a yi muƙarananta da na da da waɗannan littattafan da sauransu. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske.
Amin.
Don haka muna fata Allah ya saka da kai.
Jazakumullahu khairan.
Allah ya sa kuma a yi nasara cikin Duk abin da aka karanta, Allah ya sa mu duka aiki.
Amin, amin, amin. Ai kai za ka rufe mana da addu'a.
Yau na san cewa yau za mu samu kwanciyar hankali, mun san Allah yana karɓan ba gaba ɗaya. Duk abin da mutum ya yi, Allah zai yafe masa. Allah ya gafarta masa.
Insha Allah za ka
Irin wannan ya ƙara musu ɗaukaka, ya ƙara musu kuma girma. Allah maɗaukin sarki ya kare su daga sharrin masharranta. Allah ya taimaki wannan masallaci da masu taimakon wannan masallaci. Allah maɗaukin sarki ya sa a yi wannan firamare muna da rayuwarmu, mu ganta, mu ganta insha Allah ta'ala ana fitar da yara suna karatu, suna kuma haddace Alkur'ani a cikinta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakumullahu.